Ba laifina ba ne.
Ba laifina ba ne. Ba laifina ba ne. Ba laifina ba ne. Kwai min uzuri.
Ka san abin da ya sa na kaka nan?
A'a ranka shi daɗe, ban sani ba.
Ina son ka gaya min gaskiyan abin da yake faruwa, abin da ka sani. Don abin da ya sa irin wannan abubuwan ba sa taɓa faruwa ba tare da sa hannun na cikin gidan ba. Kuma kaga kai abin bincike ne akan ka don kai direban Alhaji ne.
Wallahi babu sa hannuna a cikin wannan al'amarin, ranka shi daɗe. Ni ma ai ba zan so a ce wani na kusa da Alhaji wani ya zo ya tafi da shi ko kuma ya tafi da ita da sa hannuna ba. Ni ma abin zai yi min ciwo, ranka shi daɗe.
Wato dai kai ba za ka faɗi gaskiya ba kenan.
Ku daina zargina akan wannan al'amarin, wallahi ba na ciki.
To babu komai, amma ina so ka sani in binciken da muke yi ya tabbatar da sa hannunka a ciki, billahi allazi la ilaha illa huwa, babu sassauci, babu daga kafa, ka sa haka a kanka.
Babu komai ranka shi daɗe. Mu ma muna addu'a Allah ya tona asirinsu, Allah ya bayyana inda yarinyar nan take. Abin da muke fata mu ma kenan.
Don Allah ku mayar da ni gida.
Ke! Ba mu da niyan cutar da ke. Mu dai bukatan mu kuɗi ne kawai. Ko yanzu aka turo mana, za mu sake ki tafiyanki. Yanzu za mu shiga gari. Ki faɗa mana duk abin da yake da buƙata na ci ko na sha. Za mu taho miki da shi. Shehullah!
Uga.
Fike!
Saifa.
Za ku tsare mana wannan kazan. Mu za mu shigo mu nemo mata abin da za ta ci.
Kiyaye ka uga.
Wato Nasir mai gadi, jiya ne Inspector Yusuf ya ɗauke ni ya kai ni bayan gari, sai wasu tambayoyi yake min sai ka ce wani ɗan jarida. Wai yana zargin da sa hannuna batawan Nabila.
To, kai ma ya same ka kenan.
Eh wallahi ya same ni, ya zo yana ta tuhuma na kamar wani ɗan jarida. Irin taimakon da Alhaji yake yi mana da kuma taimakon da Nabila take mana, ta ya za a yi a ce da sa hannun mu za a yi wannan al'amari?
To, ni ma ya same ni, wai yana zargi na. Har da cewa wai idan ya kama ni ma zai mai rashin mutunci.
Gaskiya fa, kuma ka san idan mutanen nan suka kama mutum suka ringa dukan shi, zai je amsa laifin da ma ba shi ne ya aikata ba.
To fa, Allah rufe asiri. Ubangiji Allah bayyana ta.
Amin. Shi ne kawai fatan.
Ranka daɗe, kamar yadda mun gaya ma akan cewa za mu yi bincike, to mun yi bincike, sannan bincike ya nuna mana wannan sim ɗin da suka siya mai rijista suka siya.
Kiran farko da suka yi sun kira ne a cikin Muduwa. Sai suka kashe wayan, sannan sim ɗin bai ƙara nuna sigina a ko'ina ba sai kasuwan gada. Daga can kuma sai suka ƙara kashe wayan. Sai dai bana tunanin cewa suna wannan wajen. Sai dai sun yi haka ne don su yi wasa da hankalin hukuma. Amma duk da haka, insha Allah za mu sa ma'aikatanmu na can su yi mana bincike, saboda muna da ma'aikata a can na jami'an fararen kaya.
Inspector, dai sai girma yake yi.
Haka ne, amma ba ka ce lambanta yana shiga ba?
Lallai layin ta yana shiga.
To yanzu abin da za a yi, za ka ba mu wannan lamban, za mu ƙara bin diddigin wannan layin. Insha Allah za a samu nasara.
Na gode. Wannan shine lambar da yake tafiya.
Ismail, ɗauka min lambar.
Inspector, dan Allah a sa jiki a wannan bincike. Yarinyar nan ita kadai Allah ya bani.
To, gashi nan ranka daɗe. Kar ka damu ranka daɗe. Tunda wannan kes ɗin ya shigo hannun Inspector Yusuf Mai Hali, in Allah ya so ya yarda komai zai zo da sauƙi.
Na gode ranka daɗe. Na gode. Allah ya saka da alheri. Madalla Malam Ismail. Na gode.
Hello? Okay. Ka gane da siginal ɗin yake kenan? Ok, ta hanyar Digil? To abin da za ka yi yanzu, ku ɗauki yara yanzu ku je, kar ku tafi da Hilux, ku nemi private car ku tafi da ita yanzu. In kun ya so idan kun je sai ku ajiye motar a gefe, in ya so sai ku shigo da ƙafa. Ok, to abin da za ka yi kenan. Ni ma ina kusa da wajen yanzu yanzun nan gani nan zuwa, eh. Ok, ba damuwa to.
Ranka ya daɗe.
Yes?
Sigilan nan ina ga area nan ne fa, amma kuma ban ga wata alama ba. Amma ina ga ta area haka da
Ok, to ku duba mana.
Ina ga ranka ya daɗe ta daidai nan. Ehe.
Malam, ya same ka?
Hai aradu ki shiga mashin nan ko in yanka ki.
Hey you, come here.
Ah no, oya riƙe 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 riƙe.
Ba matsala, ke za mu ci.
An mu ce ke dan call ɗin ne a nan yake. Nan ne wayan ne.
Bawan Allah, don Allah ka taimaka ka mai da ni gida. Ko nawa kake so, zan iya biya ka, saboda mahaifina yana da ciwon zuciya, kuma na san zai damu. Idan damuwa ya mishi yawa, zai iya ya zama ajalinsa.
Ciwon zuciya kuma? Gaskiya ba zai yiwu ba.
Me yasa ka ce ba zai yiwu ba?
Saboda mahaifina ya rasu ne a dalilin ciwon zuciya, kuma ni ne sila. Saboda haka na yi alkawarin ba zan sake bari wani ya rasu ta wannan hanya ba, balle ma ya kasance cewa da hannuna a ciki. Kar ki damu, in Allah yadda zan taimake ki. Amma ina zuwa. Zo mu tafi, zo mu tafi. Sai dai ban san hanyar da za mu shiga gari ba, kuma ma za mu iya haɗuwa da su.
Sai dai mu sake komawa ta cikin wannan jejin mu sake neman wata hanya. Saboda haka zo mu tafi.
Ni fa na gaji. Na gaji.
Ki haƙuri. Dole za mu ci gaba da tafiya saboda za mu kwana muna tafiya ne. In ba haka ba za su iya tadda mu.
Na gaji.
Ki haƙuri, zo mu tafi.
Za a yi ma boss.
Kai ya aka yi haka? Dike?
Za a yi ma.
Ina Shehulla?
Wallahi tallahi boss, an samu matsala.
Kaman ya?
Ka san kwana 2 ban yi caji ba. Jiya kawai na ce bari in ware ranar ɗan yi jim. La kawai na tayi na ganna a ɗaure.
Sai kai sha-sha-sha ne baka da hankali. Wai ya za a yi a baka ajiyan mu kai? Ɗan Fulani? Fa Shehulla nan ya ci amana na fa.
Hai oga. Hai aradu Allah oga, na gaya ma. Tun zuwan wannan ɗan iskan cikin mu na gaya ma zai ci amanan ka, don ban yarda da shi ba, aradu Allah oga. To gashi ya zo ya ɗaure shi ya gudu da yarinya.
Kai ɗan Fulani?
Hai oga.
Kamata ya yi mu nemo su ɗan Juma saboda ya zo mana da yaransa. Lalle lalle sai mun shiga jejin nan mun nemo inda yaron nan yayi. Billahi lazi in na kama shi sai na masa yankan rago.
Hai aradu oga, gaskiya ne.
Kai kunce shi mu ƙara gaba mu nemo yaron nan dan Allah.
Tuba nake, tuba
An gama mai gida.
Kunce shi, kunce shi.
nake mai nasara. Tuba nake, tuba nake mai nasara.
Dan Fulani ɗago shi.
Hai aradun Allah.
Kai mu yi haka mu nemo shi.
Haka gane kuskuren ka yau ni na wallahi.
Mu je mu nemo yaron nan kai.
A lafiya ta ƙalau.
Hai aradu mu je.
Ina lafiya.
Hai ka dawo daidai nan.
Ina ganin idan muka haura wannan dutsen za mu fara samun alaman gidaje da gari.
Wallahi na gaji. Kishin ruwa nake ji. Ga yunwa. Ba zan iya.
Ki haƙuri, haka za ki daure mu tafi saboda idan mutanen suka zo suka same mu a nan za su iya kashe mu. Zo mu je. Zo mu je, zo mu je, kar ki damu. Ki haƙuri, zo mu je. Tashi, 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 sannu tashi. Wannan ba na hutawa ba ne, tashi.
Yanzu ya za mu yi?
Ina ga babu alamun gida, babu alamun mutane a nan. Yanzu ya za mu yi kenan?
Ba laifina ba ne. Ba laifina ba ne.
Amaryata, me yasa tun da nake ta miki magana kin haɗa fiska? Me yake faruwa?
Ba dole in haɗa fuska ba, wa kamar ni matarka a garin nan, mata su fi ni kwalliya a gidan biki.
Ai ba laifina ba ne, laifinki ne. Duk lokacin da nake son siya miki kaya sai ki ce in baki kuɗi ki siyo da kanki. Idan kika je sai a baki kayayyakin da ba su da inganci.
To dai yanzu kam duk lokacin da za ka siyo min kaya, ka siyo min da kanka.
Ni ai ko a yanzu ma a shirye nake, don haka ki tashi mu tafi shagon BMT da ke kasuwan Mubi, ki je ki zaɓi son ranki.
Allah, ai ni kan ko yanzu ma a shirye nake, da haka mu tashi mu tafi. Wow, kan da kace za ka kawo min kasuwar Mubi sai in ga kaina a kantin Kwari? Wani irin siddabaru ne ka min haka?
Ba wani siddabaru, ke dai ki zaɓi son ranki, nan ne shagon BMT da kike jin labari.
Barkanku.
Da Yunus Mubi, dawa har da 'yan fim suke zuwa wannan shagon?
Ƙwarai kuwa, ai duk wasu kayayyakin da kuke gani nake amfani da su a cikin fim, to a wannan shagon muke samun shi. Kai, ba ma iya 'yan fim kaɗai ba, hatta Rabi'u Musa Kwankwaso, duk wasu fararen kayan da kuke gani yake sawa, to Alhaji Bamanga BMT shi yake masa odar su. Ai Alhaji Bamanga ya gawurta, kuma ma ina so in sanar da ku wani abu, ba iya shagon nan kaɗai ba ne, akwai wasu shaguna in kuna so ku zo mu je in nuna muku. Wannan ma yana ɗaya daga cikin shagunan su. Wanda ke kula da wannan shagon shine Alhaji Yakuba. Sannan kuma ya gawarta wajen kawo atamfofi waɗanda za su daidai da tsarin ku. Saboda haka ga sunan, ki zaɓi son ranki, mai gida ka zaɓa wa amaryanka.
Ga masu buƙatar shadda kamar haka: New VIP XL, Gezna, Consideration Waterproof, XXL 30 meters, Basin Rich, Super Trust, 12 meters, 3 meters, 4 yard, MBTX, Galila shadda da kuma kowace irin nau'in shadda da kuke buƙata, za ku iya tuntuɓar Abubakar Bamanga Tukur, wato Buba BMT, the Director of Shadda. Za ku iya samun su ne a kasuwar Mubi, layin Atamfa, a shaguna masu nambobi kamar haka: Block A number 126 ko kuma Block F number 251 da kuma Block E number 197, ko kuma ku tuntuɓe su a kan lambar waya kamar haka: 070 69 58 17 65, 080 25 95 15 06, 070 38 69 26 90 ko kuma 070 30 90 78 50. Sai kun zo.